Assalamu alaikum masu saurare. Muna dai a cikin littafinmu mai suna Shagalalliyar Uwa, kashi na uku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a daidai inda Na'im ya zo ya tarar da Sajida a kan dining ta kwaɓa madara da Milo tana sha, yayin da ya ce mata yana jin yunwa, inda ita kuwa a zatonta wani abun ne daban yake buƙata, har ta yi yunƙurin zare hijabin da ke jikinta. Dariya abin ya bashi, shi ya sa ya miƙa hannu ya tarbo ta ta zauna a jikin shi, tana ƙoƙarin manna masa kiss a fuska. Ya ce yana kallon ta, ya ce, "Yunwar fa ta abinci ce dafaffe nake ji, tashi maza ki maida kayanki, ki zo mu je mu ci abinci a waje. Bari in sauya kaya," ya faɗi yana sumbatar goshinta. Miƙewa ta yi tana turo baki a gaba tana hararar shi. "Shi ne ka sa har na ji wani iri yanayina ya canza, sannan ne za mu tai biɗar abinci, bayan kai ne ka ce komai nawa ya fi abincin?" Ƙwarai gimbiyata, kina da abin burgewa, haka kuma kina da daɗin gaske sosai tamkar zuma, shi ya sa nake ƙoƙari na faranta miki rai. Amma dai yanzu mu je mu nemi abinci, ya faɗi yana mata dariya. Shigewa ɗakin shi ya shirya, ya zo ya samu ta maida rigar jikinta, ya gyara mata gyalen, ya ja hannunta suka fice a gidan ba don ranta ya so ba. Gidan abinci mai rai da lafiya ya kai ta a can cikin unguwar Malali. Kyau da tsarin gurin ne kaɗai zai sa ka san sai mai kuɗi ne kaɗai ke iya zuwa gurin. Yau wurin a cike yake da mutane, kowa da abin da ya zo siye. Tebur mai zaman mutum biyu ya ja suka zauna. Sajida sai kalle-kalle take a gurin alamun ƙauyanci. Ba su jima da zama ba, wata ta fito ta ƙaraso a gurin, ta tambaye shi me suke buƙata bayan ta miƙa masa littafin menu. Buɗe littafin ya yi, ya ɗan duba, sannan ya ba da umarnin a kawo masu sakwara da miyar egusi da naman rago. Ba a jima ba aka kawo musu kamar yadda ya buƙata. Sajida ya tura wa nata a gabanta sannan ya ja nashi. Wayar shi ta fara ƙara. Ko da ya duba wayar shi ce ke ƙaran. Hakan ne ya sa ya miƙe ya fice a gurin don amsa wayar. Don cikin gurin akwai hayaniya ta waƙa da 'yan kiɗe-kiɗe. Sajida da take faman kai lomar abinci ba ji ba gani, ta ga ficewar Na'im bai ce mata komai ba. Tsam ta miƙe ɗauke da kwanukan abincin nasu, ta yi hanyar fita a gurin ita ma. Ai ko da sauri ma'aikatan gurin suka tsai da ita, suna tambayar ta kuɗin abincinsu. Kallon banza ta bi su da shi, tana tsotse hannunta ta ce, "Uban waye za shi biya ku kuɗin abinci? Ni da farko ma na aza kyauta ce kuke bayaswa, shi ne har da wani tsayayyu bisa ga hanyata," ta faɗi tana ci gaba da cin sakwarar. "Ita da wani suka zo za su cuce mu, shi ya fice kamar yana waya, shi ne ita kuma ta zo za ta gudu. Bayan ko kuɗinmu ba su biya mu ba. Shi ɗayan ɓarawon kun ga ai bai dawo ba," cewar wacce ta kawo musu littafin da suka duba suka zaɓi abincin da suke so. "Ubanki ne ɓarawo ba mijina ba, shegiya." Haka Sajida ta ci gaba da danna mata zagi cikin fushi. Amsar kwanukan hannunta wata daga cikin ma'aikatan ta yi, ta hana ta. Kankace me dambe ya kaure tsakaninta da ma'aikaciyar. Cikin ƙanƙanin lokaci gurin ya hargitse, don tuni Sajida ta fasa mata kai wajen kokowar kwaso naman da ya zube a ƙasa da Sajidar ke ƙoƙarin ɗauka ta sa a baki. Kankace kwabo fuskar Janet ta rufe da jini, don kan ya fasu da kyau. 'Yan sandan wajen gurin aka kirawo, suka shigo da gudu. Nan fa suka yi a kan Sajida, da ƙyar suka raba faɗan. Ta koma gefe sai haki take tana lashe sauran miyar da ta gani a gaban rigarta. Na'im da ke can cikin motarsa yana waya ne, ya hangi kamar ana hatsaniya a gurin. Kashe wayar yayi ya fito da sauri don ya je Ya tarar da masu faɗan, kada Sajida ta shiga faɗan da babu ruwanta don ya san halinta sarai. Ai ko da ya shigo a gurin, mamaki ne ya cika shi lokacin da ya arba da ita jage-jage da miyar har gashin kanta, sannan gashi ta ci ɗamara da ɗankwalin abayar jikinta, sai huci take. Ɗayan gefen ya kalla ya ga abokiyar faɗan nata a zaune ana mata dressing ɗin gurin da ya fashe, ita ma jikin nata duk miyar. "What is going on here?" Ya faɗi yana kallon 'yan sandan da ke ƙoƙarin iza ƙeyar Sajida zuwa station. Cike da girmamawa suka sara masa, kasancewar sun gane shi. Ɗaya a cikinsu ya masa bayanin abin da ya faru a gurin. Haƙuri ya ba ma'aikaciyar, sannan ya ba ta 100,000 ta je asibiti. Ya sa hannu ya ja Sajida suka fice a gurin yana ƙara ba su haƙuri. Mota ya sa ta, sannan shi ma ya shiga ya ja suka fice a gurin ransa a ɓace. "Wallahi duk shegiyar da bata fasa kira min miji ɓarawo ba, ba zan gaza ƙwanƙwashe mata baki ba," ta faɗi tana turo baki a gaba. Sai a lokacin ya fahimci zagin shi aka yi, shi ya sa ta kwashi 'yan kallo da ma'aikaciyar. Ajiyar zuciya ya sauke na jin daɗin ta san darajarsa kuma ba za ta bari a tozarta mata shi ba. Har suka iso gida sai ƙwafa take yi alamun bata huce ba. Yana yin fakin ta fice a motar zuwa cikin falo, zama ta yi a kan kujera tana huci. Ko da ya shigo gurin ya samu ya zauna, sannan ya dube ta cikin kwantar da kai ya ce, "Sajida, don Allah ki daina yin duk abin da zai zubar min da mutunci. Ki kama kanki don Allah," ya faɗi yana kallonta. Turo baki gaba ta yi tana naɗe hannayenta a ƙirjinta gami da kau da kai a gefe, ta ƙi cewa komai. Miƙewa ya yi ya nufi kicin don ya samu ya sha tea, tunda abincin da suka je ci da dambe aka watse. Yau tun da wuri Na'im ya fita ofis, shi ya sa Sajida gidan ya mata girma. Can barandar saman gidan nasu ta hau tana ƙarewa unguwar tasu kallo. Iska mai daɗi na ratsawa. Kamar wasa idanunta ya sauka a kan harabar wani gida, inda ta hangi mata da miji suna kokowa. Mijin na dukar matar tana gudu ba mai cetonta. Step biyu zuwa uku Sajida ta dinga haɗawa gurin saukowa daga saman har ta sauko. Ba ɓata lokaci ta fice a gidan ba tare da masu gadi sun hana ta ba, sabida Na'im bai ba su umarnin hana ta ba. Tafiya take tana haki har ta ƙaraso gidan, ai ko ba ta jira komai ba ta rufta a cikin gidan da ƙarfinta. Fapas fapas ita ce ƙarar da take tashi lokacin da ƙafafunta suka sauka a kan kiret ɗin ƙwai guda 20 da ta ture sakamakon bugo ƙofar da ta yi. Sajida a sanyaye ta ɗago kanta, ai ko hango mijin ta yi ya goya matar shi sun nufo ta. Sosai abin ya ba ta mamaki, ta tsaya baki a buɗe har suka ƙaraso a gurin. "Wace ce ke? Me kike nema a gidanmu da za ki shigo babu sallama kuma har da fasa mana ƙwai?" Cewar matar a lokacin da mijin ya sauke ta. Bakinta na harɗewa ta ce, "Daga saman gidanmu ne na hangi yana bugunki, shi ne ni zo in taimake ki." Kallon junansu suka yi a tare, sannan suka kalle ta. "A gidan uban wa kika ga yana dukan nawa? Mu da tun ɗazu wasa muke a harabar gidanmu. Ke wallahi ko da ubanki kike yawo sai kin biya mu ƙwanmu," cewar matar a lokacin da ta damƙo kwalar rigarta ta cukwikwiye ta. Mijin shi ma maimaita mata ta biya sun ya yi, don ba za su ƙyale ta ba. Kuka ta fara tana ba su haƙuri, amma ina sun dage sai ta kai su a gidansu an biya su. "Mu je to a biya ku, amma da ɗan nisa ne gurin," ta faɗi tana share gumin da ya tsatstsafo mata. Ba musu suka saka ta a mota, matar ta sako hijabinta suka kama hanya tiryan-tiryan har ofis ɗin Na'im. Ta san gurin ne da jimawa. Kallo suka bi ta da shi.
Me kuma muka zo yi a ma'aikatar manyan sojoji? Kuɗin za mu amsa, ta ba shi amsa gami da yin ciki.